Babban jami'in kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ziyarci garin Gawo domin ganin yadda za a samar da dakarun tabbatar da zaman lafiya a wannan waje. A Sudan ta Kudu, yau ne ake zaman makokin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kashe ran Talata.
These brave men and gallant men who lie before us today.
Kasuwar hannayen jari a jihar Legas da ke Najeriya na ɗaya daga cikin mafi ƙarfi a duniya, kuma bankunan ƙasa da ƙasa na sha'awar yin mu'amala da wannan kasuwa.
That it's an attractive proposition for them.
A ƙasar Masar, ma'aikatar shari'a ta ba da shawarar kafa doka mai hana ƙungiyoyi karɓar taimako daga ƙasashen ƙetare ba tare da amincewar gwamnati ba.
To get the right solution for the country and the right solution for Egyptian civil society.
A Afirka ta Kudu kuwa, Desmond Tutu ya karɓi kyautar dala miliyan 1.7 saboda yunkurin shi na aikin samun sulhu da adalci a wannan ƙasa.
There could be